PDP ta ce ta dawo da ƙarfinta kuma za ta lashe zaɓukan gwamnan Osun da Ekiti da ke tafe. Wike ya ce bai taɓa nadamar marawa Tinubu baya ba. Wata kotu a Benin ta ba da sammacin kama ɗan gwagwarmaya Kemi Seba. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, Tanimu Turaki, ya bayyana cewa jam'iyyar ta shirya tsaf domin lashe zaɓukan gwamna da ke tafe a jihohin Osun da Ekiti. Turaki ya bayyana hakan ne bayan ganawa da tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo a ɗakin karatunsa da ke Abeokuta, babban birnin jihar Ogun. DW Hausa ta ruwaito cewa Turaki ya yabawa Obasanjo da sauran shugabanni da suka assasa PDP, yana mai cewa jam'iyyar ta ƙara ƙuduri da jajircewa fiye da kowane lokaci wajen dawo da martabarta a siyasar Najeriya. Ya ce PDP ta shiga sabon mataki na shiri na haɗin kai kuma tana da cikakken yaƙinin cewa za ta iya sake kafa kanta a matsayin babbar jam'iyya da za ta jagoranci Najeriya. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta bayyana cewa janye belin da hukumar EFCC ta baiwa tsohon babban lauyan ƙasa Malam Abubakar Malami SAN siyasar ɓangaranci ce. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙasa na jam'iyyar Bolaji Abdullahi ya sanya wa hannu, inda jam'iyyar ta ce babu wata hujja da ke nuna cewa Malami ya karya sharuɗɗan beli da aka sanya masa tun da farko. Bolaji ya ƙara da cewa janye belin Malami, musamman bayan halartarsa wani taron siyasa a jihar Kebbi, zai sa a yi zargin cewa an ɗauki matakin ne don daƙile siyasarsa, ba wai don neman adalci ba. ADC ta buƙaci hukumomin tsaro da su guji amfani da ikon doka wajen cimma moriyar siyasa, tana mai jaddada cewa adalci ya kamata ya kasance ba tare da nuna son rai ba. Ministan Abuja a Najeriya Nyesom Wike ya ce bai taɓa yin nadamar bayyana goyon bayansa ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu ba tun kafin zaɓen shekarar 2023, yana mai jaddada cewa matsayinsa bai sauya ba kafin zaɓe, lokacin zaɓe da kuma bayan kammala zaɓe. Wike ya bayyana haka ne a yayin wani taro na musamman da aka shirya domin cika shekarunsa 58 a gidansa da ke Abuja, inda ya ce ya tsaya tsayin daka kan goyon bayan Shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa aƙidar gaskiya, adalci da kuma ra'ayinsa na cewa mulki ya kamata ya koma kudu. Tsohon gwamnan jihar Rivers ya ce shi kaɗai ne daga manyan 'yan adawa da suka fito fili suka mara wa Tinubu baya a wancan lokacin, yana mai cewa sakamakon zaɓe a Rivers ya nuna irin tasirinsa, inda APC ta lashe zaɓen shugaban ƙasa yayin da PDP ta yi nasara a sauran matakai. Gwamnan jihar Kebbi Nasiru Idris ya tabbatar wa iyayen ɗaliban makarantun gwamnati cewa an ƙarfafa matakan tsaro a dukkan makarantun sakandare na jihar domin hana afkuwar irin abin da ya faru da 'yan matan sakandare na makarantar Maga. Rahotannin sun nuna cewa gwamnan ya bayyana cewa gwamnatin jihar ta fara tattaunawa mai faɗi da hukumomin tsaro, sarakunan gargajiya da malaman addini, masana ilimi da ƙwararrun tsaro domin sake duba da ƙarfafa tsarin tsaron makarantu a faɗin jihar. Da yake jawabi a wajen rufe musabaƙar karatun Ƙur'ani ta jihar Kebbi ta 2025, gwamnan ta bakin mataimakinsa Sanata Umar Abubakar Tafida ya yi kira ga iyaye da su kwantar da hankalinsu tare da ba gwamnati haɗin kai yayin da ake sake fasalin tsare-tsaren tsaro. Kotu a ƙasar Benin ta ba da sammacin kama fitaccen ɗan gwagwarmayar ƙasar mai fafutukar kare haƙƙin Afirka, Kemi Seba, bisa tuhumarsa da aikata laifuka. A cikin laifukan da ake zargin shi har da na neman tada zaune tsaye da na kiran al'umma su yi bore da yi wa gwamnati tawaye. Wannan sammaci ya biyo bayan wani bidiyo da ɗan fafutukar ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, inda ya danganta sojoji da suka yi yunƙurin juyin mulkin ranar 7 ga watan Disamba a Benin da 'yan kishin ƙasa. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. PDP ta ce ta dawo da ƙarfinta kuma za ta lashe zaɓukan gwamnan Osun da Ekiti da ke tafe. Wike ya ce bai taɓa nadamar marawa Tinubu baya ba. Wata kotu a Benin ta ba da sammacin kama ɗan gwagwarmaya Kemi Seba. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.